To yanzu kaddara mun haddace kamar Suratul Bakara, kuma mu ci izu 10 ko izu 20, muna so mu yi muraja'ansa. To yanzu ya kamata mu yi, aramma?
Alhamdulillah. A wannan akwai fa'ida da wani dattijo ya bani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam Tijjani ya ɗauke ni mun tafi karatu a cikin garin Yola, a tsakanin Yola ko Jimeta. To daga cikin irin aramomin mun nan na zaure suka kawo malam ziyara, suka gaisa. Sai tambayi ina arama, aka ce gani. Sai ce, to zo in kare ka. Muka zo muka zauna yadda muka zauna da kai ɗin nan. Sai yake mini wato ainihin bayani dangane da abin da ya shafi bita. Dan bayan mun gaisa nake ce masa, da yake na san shi ɗin an ce wane wane ne. Ke ce masa, to ina neman alfarma ka kare ni mana da abin da ya shafi a irin tilawan nan da kuke da ita mai ƙarfi.
Allahu akbar.
To anan ne sai ya fara bani shawarin, ai ga abin da ake yi tun lokacin haddan ma da farko. Shine daga lokacin da ka ɗauko karatu, misali daga Suratul Baqara kamar yadda kai misali, aka karanta maka ayoyi biyar na farko ɗin nan, ka je ka haddace su ka kawo, sai aka ƙara maka shafin gaba. To abin da yake kanka shine idan ka je za ka fara wannan shafin gaba, innal ladzina kafaru ɗin, to ka'ida sai ka karanto wannan wanda ka haddace a baya ayoyi biyar ɗin, ka kawo su aka karɓa, sai ka bitan su da ka In ka ji lafiya sai ka shiga ka shigar da haddan gaba, tunda ka'idan shigar da haddan mun ba da ita a baya.
Tukunna. Yes, an bayar.
So amma suna tafiya ne da wannan saboda wala Allah tilawan ya zamana yana nan wani ɓangare. Ya ce to a haka da ka ci gaba da tafiya, ka yi izu ɗaya a wannan tsarin. Ya ce amma fa ka daure, amma kuma shi ne tabbas abin da zai taimake ka. Ka yi izu 2 a haka, ma'ana in ka zo ka yi tilawan izu 2, ka shiga ka zo har kai izu 3.
Izu biyun baya.
Inda kai izu 3, kullum kaga zaka yi kana da tilawan izu ɗaya, biyu har uku. In kai wannan izu ukun, sai ka shiga shafin gaba na izu 4, misali tilkar rusulu. To idan ka zo ka shiga tilkar rusulu, ita ka je ka zo tilkar rusulu, to sai ka sake izu ɗayan farko, sai tilawan ka ya koma daga afa ta tsoma ƙona zuwa tilkar rusulu.
Izu biyu.
Kana yin tilkar rusulu har ka zo a cikin Ali Imrana, izun gaba, wal a'unabbiukum.
Unabbiukum.
Yawwa. In ka cika ta izu 4, sai ka sake izu biyun sama na Bakara, sai ka ɗau tilawanka daga sai qulu sufaha'u, kana tafiya ana ma ƙari. Sannan in ka zo kana sake izu ɗaya, kana tafiya, kana kullun dai zamana kana tafiya da tilawanka na izu 3, tilawanka na izu 3, tilawanka na izu 3.
Kana sake izu ɗaya.
Idan Allah ya taimake ka, ka daure, ka jajirce, ka haddace Alkur'ani haka, wallahi idan ka zo bita da ka ɗauka wasa ake.
Za ka ci kawai nan da nan kawai ka haɗa su kirif.
Za ka ji nan da nan sun ruhu da wuri.
Insha Allah.
Kuma kar ka bari bitan ya ɗau lokaci yayin kammala hadda. Tun yana ɗanyensa ka yi ƙoƙari haɗa su.
Ka fara yin shi, kar ka ce bari nan huta wata ɗaya, wata biyu.
Ya, to wannan da a samu matsala. So idan ka bi wannan tsarin, insha Allah da a samu muraja'a mai kyau.
Gaskiya ne. Insha Allah za a samu muraja'a mai ƙarfi.
Kuma wallahi ni alhamdulillah na bi shawarin wannan dattijon.
Irin wannan dai tsarin ka bi.
Na gani wallahi, alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Masha Allah. To mun da sirrin hadda da kuma raja'a na alaramma, insha Allah ta'ala. Allah ba mu ikon amfani da shi.
Amin.